Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da asbahin wannan rana ta Lahadi 29 ga watan Jumada Akhir shekara 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Za ku kalli takaitattun labaran gidan talabijin na mujallar Matashiya. Hukumar lura da ƙididdiga ta ƙasa NPC ta tsayar da ranar 29 ga watan Maris zuwa 21 ga watan Afrilu mai zuwa a matsayin ranar ƙidayar al'umma da gidaje a faɗin Najeriya. Shugaban hukumar ta NPC na ƙasa Nasir Kwarra shine ya bayyana wa manema labarai na fadar shugaban ƙasa haka a ranar Juma'a jim kaɗan bayan kammala ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Nasarawa sun samu nasarar kuɓutar da wasu ɗaliban firamare biyu cikin ɗalibai shida da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Alwaza da ke ƙaramar hukumar Doma a jihar ta Nasarawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ramhan Nansel ya tabbatar da kuɓutar da ɗaliban biyu a wani jawabi da ya gabatar a Lafiya, babban birnin jihar ta Nasarawa. A nan kuma za ku ji cewa darakta mai lura da ƙungiyoyin sa kai na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta sauka daga muƙaminta sannan ta fice daga jam'iyya mai mulki ta APC. A wata rubutacciyar wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 19 ga watan Janairun shekarar 2023 da ta aikewa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu, ta ce rashin ba da cikakken goyon baya da kuma rashin taɓuka abin arziki da gwamnatocin siyasa a Najeriya shine abin da ya jawo ba za ta iya ci gaba da ba da gudunmawa ba a jam'iyyun siyasar ƙasar nan. A nan kuma za ku ji cewa kimanin mambobi 1,773 'yan ƙungiyar sa kai ta tsaro da aka fi sani da Civilian Joint Task Force CTJF ne suka rasa ransu a shekarar 2023 da ta gabata a yayin fafatawarsu da ƙungiyar Boko Haram da ƙungiyar ISWAP da ma sauran 'yan ta'adda a arewa maso gabashin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta CTJF Baba Shehu Abdulganiyu shine ya bayyana haka a ranar Asabar a tattaunawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a babban birnin Maiduguri. Hukumar da ke hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kai samame tare da ƙona wuraren ajiyar tabar wiwi a wasu dazukan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. A wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta ƙona tabar wiwi da nauyinta ya kai tan 317 a gidajen ajiye kayayyaki tare da kama mutum huɗu da take zargi da hannu. Ha kuma ta ce a wani samami na haɗin gwiwa da hukumar EFCC sun samu nasarar kama kuɗaɗen ƙasar waje, wato ƙasar Amurka na jabu da suka kai dala 269,000. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na mujallar Matashiya, sai wanda ya tace labaran kuma ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.